بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 25 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, kuma shine yake daidai da 25 ga watan tara shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 127 a wannan littafi. A kafaninmu ci gaba da karatu, akwai ɗaya daga cikin 'yan agajinmu na wannan masallaci, a Malam Muhammad Abdulhamid, wanda aka fi sani da Maja. Ɗaya ne daga cikin jajirtaccen 'yan agaji na wannan masallaci. Tun da aka buɗe wannan masallaci ya da shi ake ta fama wajen gudanar da wannan masallaci. Allah ya masa rasuwa a ranar ko daren Asabar da ta wuce. Sauraka musa shi cikin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa, Ubangiji ya tabbatar masa da ayyukansa da ya na alkhairi, ƙoƙarinsa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa, ya sa masa a cikin mizaninsa na ayyukan alkhairi, kurakuransa Ubangiji ya yafe masa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta bayansa, Ubangiji ya alkinta bayansa, ya kula masa da iyalansa. Akwai hadisi ɗaya da ya rage ko biyu wanda ba mu yi bayani a kansu ba a fasalin da ya gabata, fasali na 26. Ya ce wa fi sunan Abi Dawud an Abdullahi ibn Amr qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha istasqa qala Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. A cikin sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Amr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana roƙon ruwa yakan ce Allahumma asqi ibadaka wa bahaimak, ya Allah ka shayar da bayinka, ka shayar da dabbobinka, wanshur rahmatak, ka yaɗa rahamarka, wa ahyi baladaka almayyit, ka raya garinka matacce. Wani hadisi kamar yadda ya ce Abu Dawud ya fitar da shi, hakanan Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra ya fitar da hadisin, amma hadisin yana da rauni. Al-rajihu fi hadha al-hadith annahu mursal.
Hadisi ne mursal, yawancin waɗanda suka ruwaito hadisin sun yi irsalin sa an Amr bin Shu'aib mursalan, babu ambatan Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin sanadin. Saboda wannan shine ruwayar jama'a, ita ce ruwayar mafi yawa daga cikin malamai da suka ruwaito hadisin, irin su Malik a cikin Muwadda, hakanan Mu'tamir ibn Sulaiman, Abdul Aziz ibn Muslim al-Qaslami, da dama daga cikin malamai sun ruwaito shi, amma sun sanya shi hadisi ne mursal. Saboda ta fuskar isnadi bai inganta ba. Sannan ya ce wa qala Sha'bi: kharaja Umar yastasqi falam yazid ala al-istighfar, فقالوا: ما رأيناك استسقيت؟ فقال: لقد طلبت الغيث بمجاديح السماء التي يستنزلون بها المطر. ثم قرأ: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى، الآية. الشعبي عامر ابن شرحبيل الشعبي yake cewa kharaja Umar yastasqi, Umar ya fita shi da jama'ar bayan gari don addu'ar neman ruwa. Falam yazid ala istighfar, amma bai ƙara akan istighfari ba, wato banda istighfari babu abinda aka yi a wannan fitar, kuma sai aka juyo aka dawo. Faqalu, sai jama'ar da suke tare da shi suka ce: ya ma ra'aynaka istasqaita, ba mu ji ka, ba mu ganka ka roƙi ruwa ba, ba mu ji kana Allah ka shayar mana da ruwa ba, Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana, ba mu ji kana wannan addu'ar ba, mun dai ji kawai kana istighfari. Faqala, sai ya ce: laqad talabtu al-ghaytha bi majadih as-sama. Al-majadih sune taurari, wato na nemi ruwa da taurarin sama, allati yastanziluna biha al-matar, wanda suke neman saukar ruwa da su. Thumma qara'a, sai ya karanta: astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafarar ubangijinku, lalle shi mai yawan gafara ne, yursilis samaa alaikum midrara, idan kuka yi haka zai sako muku ruwan sama mai yawa. Wa an istaghfiru rabbakum, ya kuma karanta fadar Allah a cikin suratu Hud: wa an istaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafarar ubangijinku, thumma tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Ina jin ayar da ya kamata a ce a nan, ban sani ba anaka an ambaci wannan ayar? To ba wannan ayar bace, ayar cikin Hud ce, amma ta gabanta: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wannan ita ce ayar da ya karanta musu, ita ce take magana da saukar ruwa, ce ya ku mutane na, ku nemi gafarar ubangijinku, idan kuka yi haka zai sako muku ruwan sama mamako, wato mai yawan zuba, sannan ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, kada ku juya baya kuna masu laifuffuka. A wannan hadisi ko kuma wannan asar, Sha'bi shi yake ruwaito shi daga Umar ibn al-Khattab. Ash-Sha'bi, Imam Sha'bi rahimahullah, bai haɗu da Umar ibn al-Khattab ba, bai riski lokacinsa ba, saboda haka akwai irsal, akwai inqita a cikin isnadin. Amma dai kissar da yake ambata shine Sayyidina Umar ya fita da mutane a wajen gari domin a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwan sama saboda ganin tsaikonsa ko kuma ƙarancinsa. To da aka je, maimakon a ji Sayyidina Umar yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah, Allah ya kawo ruwa, sai kawai aka je yana ta istighfari, yana ta istighfari, yana ta istighfari. Sannan daga baya ya juyo ya dawo. Shine waɗanda suke tare da shi suke mamaki, da aka yi kawai istighfari aka yi, ba ji an bai ji an roƙi ruwa ba, ko ba su ji an roƙi ruwa ba. Shine ya gaya musu cewa ai idan sun kasance suna roƙon ruwa wato a jahiliya da taurari, to shi taurarinsa su shine istighfari, shine abin da yake nufi da majadihis sama. An san cewa a musulunci, a jahiliya kafin zuwa musulunci, Larabawa suna da aƙidar cewa taurari ne suke musu ruwa. Akwai taurarin da su idan aka yi dace suka gitta, to ruwa yana samuwa, idan ba su gitta ba to ruwa yakan tsaya. To wannan ita ce aƙidar su, wanda musulunci ya rushe wannan. To shine Sayyidina Umar anan sai yake tashbihin istighfar da wannan taurarin da su suke magana.
Shine ya kira istighfarin sa majadihus sama, wato wannan shine taurarin sama din da suke ba da yake ba da ruwa, yawan ambatan Allah da yawan neman gafararsa, su ne wannan ne za a samu ruwa. Ba wai yana nufin shi ya roƙi taurari ne su ba shi ruwa ba, domin wannan aƙida ce ta kafirci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka. Hadisin sa sahihi da yake Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, kun san wani a yaƙin bayan yaƙin Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah, aka wayi gari an yi ruwa da asuba, sai yake tambaye sahabbansa: "Hal tadruna madha qala rabbukum?" Qalu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Sai kun san ko abin da ubangijinku ya faɗa? Suka ce Allah da manzansa suka fi sani. Ya ce: "Asbaha ibadi mu'minun bi wa kafir, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Amma almu'minu bi faman qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, amma al-kafiru bi faman qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, ubangijinku ya ce daga cikin bayina an waye gari wani ya yi imani da ni, wani ya kafirce mu. Amma wanda ya yi imani da ni shine wanda ya ce an mana ruwan sama da falalar Allah da rahmarsa. Wannan shine ya imani bi, fa hadha mu'minun bi kafirun bil kawakib. Wannan shine ya imani da ni, shine kafircewa taurari. Amma wanda zai riƙa cewa an yi mana ruwa da tauraro kaza ko da tauraro kaza, fa hadha kafirun bi mu'minun bil kawakib. To wanda ya kafirce mun, yayi imani da taurari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsawatar akan wannan akida cewa ba a jingina samuwar ruwan sama ga wani tauraro ko gittawar wani tauraro ko fitowar wani tauraro, amma da falalar Allah ce da rahamarsa ake samun ruwan sama. Don haka tunda wannan shine ita ce aqida ta musulunci, ba ta yadda za a ce Sayyidina Umar ya roƙi taurari ruwa. Kuma sannan abin da aka ji yayi shine istighfari kamar yadda suka faɗa, falam yazid ala al-istighfar. Kuma sannan ya karanta ayoyi na Alqur'ani waɗanda suke tabbatar da haka. Wannan yana daga cikin nau'uka na neman ruwa, shine neman gafarar Ubangiji, wanda aka sani kuma ake ta faɗa a koyaushe cewa laifukan al'umma, idan al'umma aka samu masu yin laifi a cikinta suka yi yawa, sannan aka samu ƙarancin masu hana yin laifi ɗin nan, kuma aka samu masu ɗaurewa abin gindi, to Allah in ya tashi sai ya jarraba al'ummar duka, sai ya kawo wata musiba wacce idan ta taso ba za ta taƙaita akan waɗanda suka jawo ta kaɗai ba, za ta shafi kowa da kowa. Fattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ce ku guji fitinar da idan ta taso ba za ta shafi wanda suka yi zaluncin su kaɗai ba, ma'ana za ta haɗa kowa da kowa. To irin wannan babu abin da zai sa wannan musiba ta yi sauƙi, Allah ya sauke wannan musiba daga cikin al'umma, sai an tuba, an yi istighfari, an koma ga Allah, an nemi yafiyarsa akan abin da ake masa na laifuffuka da tsokanarsa da ake yi ba dare ba rana. Wannan shi kadai ne zai sa Ubangiji ya ɗauke mu mutane wannan musiba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana, annabawa sun gaya wa mutanensa irin wannan maganar. Annabi Nuhu ya gaya mutanensa, wanda mutane ne da suka shahara da noma, shine a hanyar neman abincinsu, shine hanyar neman abincinsu. Domin noma shine farkon abin da ɗan adam ya fara sani na harkar sana'a. Saboda haka manoma ne. Sai Annabi Nuhu alaihi salam yake nuna musu cewa an abin da kuke nema na ni'ima ko na wadata ko na yalwa a rayuwarku, za ku same shi idan kun koma ga Allah, kun tuba, kun nemi gafararsa, kun bar abubuwan da kuke yi. To duk abin da kuke so ku samu na ruwan sama, na amfanin gona ya kyau, za ku samu. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan shine babban abin da kuke fata, ku ga kun samu wato ruwa, an samu damana mai albarka, kun samu 'ya'ya masu albarka, kun samu dukiya, kun samu gonaki masu cike da amfani. To in kuka yi istighfari za ku samu wannan. To haka nan shi ma Annabi Hud alaihi salam abin da ya gaya wa mutanensa kenan: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum Thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. To shine abinda Nabi, shine abinda Sayyidina Umar ya faɗakar da mutane cewa wannan istighfari da tuba da komawa ga Allah shine zai samu abin da muka fito nema. Wannan shine ƙarshen wannan babi na al-istisqa. Sai kuma al-faslu as-sabi wal 20 fi adhkar ar-rih idha hajat, fasali na 27 game da zikirai yayin da iska ta kada, wato guguwa ta tashi. Qala Abu Hurairata sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu ar-rihu min rauhillahi ta'ala ta'ti bir-rahmati wa ta'ti bil-'adhabi fa idha ra'aytumuha fala tasubbuha was'alu Allaha min khairiha wasta'izu billahi min sharriha. Rawahu Abu Dawud. Abu Huraira yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ar-rihu min rauhillah, ar-rihu min rauhillah ta'ala, iska tana daga rahamar Allah ta'ala, ta'ti bir rahmati wa ta'ti bil azab, iska tana zuwa da rahama tana zuwa da azaba. Fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha, don haka idan kuka gan ta taso iska ta kada, fala tasubbuha, kada ku zage ta, was'alullaha min khairiha, ku roki Allah daga alkhairinta, wasta'izu billahi min sharriha, ku nemi tsarin Allah daga sharrinta. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ruwaito shi. Wa fi Sahih Muslim an Aisha ta qalat, cikin Sahih Muslim daga Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idha asafat ar-rihu qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan iska ta kada sai ya ce, Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairinta, wa khaira ma fiha, da alkhairin da ke cikinta, wa khaira ma ursilat bihi, da alkhairin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin abin da yake cikinta da sharrin abin da aka aiko shi da shi. Wa fi sunan Abi Dawud an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idha ra'a nashi ufuq as-sama'. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya ga girgije ya taso a cikin sasannin sama, tarakal amal, sai ya bar aikin da yake, wa in kana fi salatin, koda yana cikin sallah, wato sallan nafila, thumma yaqulu, sai ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrinta. Fa in amtarat, idan wannan girgije ya zubo da ruwa, kala sai ya ce, Allahumma sayyiban hani'an, ya Allah ruwa mai yawan zuba kuma mai daɗin sha ko mai amfani. Wannan babi yana magana akan abin da ya kamata musulmi mumini yayi yayin da iska ta kaɗa. Iska wacce muke shaƙa ɗaya ne daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam, ba ɗan adam ba, ya yi wa dukkan wani mahaluki mai rai wanda yake bayan ƙasa. Rayuwarsa ba za ta tafi ba sai da iska. Idan Allah subhanahu wata'ala zai riƙe iskarsa da take kaɗawa, to babu abin da zai rayu, babu wani abu da zai rayu daga cikin mutane ko dabbobi ko tsirrai, duk suna buƙatar iska. Ka'abul Ahbar ko Ubay ibn Ka'ab ne yana cewa, law habasa Allahu al-hawa la antana ma bayna as-sama'i wal ard. Da Allah zai riƙe iskarsa, to da duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa sai ya rube, sai ya lalace. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya iskar nan tana kaɗawa, ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyinsa, manya-manyan dalilai ƙarfafa masu tabbatar da cikar ƙudurarsa da cikar ikonsa da cancantar abauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da komai ba, cancanta a yi masa biyayya. Allah ce, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da jiragen ruwa da suke gudu a cikin ruwa, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, suna ɗauke da abin da zai ke amfanar da mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma, da ruwan da Allah ya saukar daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa bayan mutuwarta, wa batha fiha min kulli dabba, ya watsa ya yada kowace irin dabba mai tafiya a bayan ƙasa a cikin ƙasa, wa tasrifin riyahi, ya kuma da kuma kadawar iska da jujjuyawar iska, wasahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, da girgijen da Allah ya hore shi tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin yaqilun. Allah ce lalle akwai ayoyi a cikin waɗannan ga mutanen da suke da hankali, masu aiki da hankalinsu. Saboda haka kadawar iska ɗin nan aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma ta kanta ɗaya ce daga cikin rundunonin Allah subhanahu wata'ala. Yana azabtar da wanda ya so daga cikin bayansa da ita, kamar yadda take ni'ima take rahama ga bayansa. To iska iri biyu ce, akwai iska wacce ke ta al'ada, wacce aka saba ji ake shaƙa, wannan ba ta da wani zikiri mu'ayyan. Duk a yanzu zaman nan da muke iska ce take kaɗawa a nan. To wannan iskar da take kaɗawa iska ce adiya, normal ce, ita ba ita ake magana zikirinta ba. In aka ce za ka yi ma wannan iskar zikiri, ina ga ai ba ƙaƙƙautawa, daga cikin kada take koyaushe. To iskar da ake zikiri ita ce iskar da ta taso, za a ce guguwa ta taso. To wannan iskar tana iya zuwa da rahama, tana iya zuwa da azaba. Kai bawa ganin tasowarta ba za ka iya sanin menene take tafe da shi ba. Don haka sai ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, ka roƙe shi alkhairin da ke cikinta, ka roƙe shi kuma kariya daga sharrin da ke cikinta, don ita baiwa ce daga cikin bayin Allah, umarni take karɓa daga Allah subhanahu wata'ala. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ar-rihu min rauhillahi ta'ala, iska tana daga cikin rahamar Allah, tana cikin rahamar Ubangiji. Ta'ti bir rahmati wa ta'ti bil azab, tana zuwa da rahama, tana zuwa da azaba. Koda ta zo da, koda wato ta zo da azaba, ba za ta fita daga kasancewar ta rahamar Allah ba. Dan wani zai ce to an ce min rauhillahi kuma an ce ta'ti bil azab, waya kamar akwai tufka da warwara. Ya za a ce tana daga cikin rahamar Allah sannan kuma a ce ta zo da azaba? Wani zai iya cewa to shi bai gane ba, rahamar Allah kuma ta zo da azaba? Ai rahamar Allah sai ta zo da abin da za a ji daɗi, a yi walwala, a yi nishaɗi, amma ba ta zo da azaba ba. Tana nan cikin rahamar Allah ɗin ko da ta zo da azaba, domin Allah subhanahu wataala baya azabtar da wani sai wanda ya cancanci azaba, kuma azabar da Allah zai masa hutu ne ga wasu. Idan aka ce ga wasu miyagu waɗanda samuwarsu a cikin mutane ta'addabi bil'adama, ta'addabi dabba, ta'addabi kowa, yayin da aka ce Allah ya aiko musu azaba ya kawar da su, ba rahama ba kenan aka samu? Rahama ce. Ce faquti adabiru alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Aka yi maganar halaka azzalimai, kuma ƙarshe aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana godiya ne a ce Allah mun gode maka, ai sai in ka samu jin daɗi. Amma ga shi ga magana ake akan an wato datse, an datsa bayan azzalimai, ce sai aka datsa bayan azzalimai, sai aka ce kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka duk iskar da ta zo da azaba to takan azabtar da wanda Allah subhanahu wataala ya ta cancanci azabar, azabarsa kuma kawar da shi rahama ce ga wasu. Da haka tana nan dai cikin rahamar Ubangiji, ba za ta fita daga rahamarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ti bir rahma, tana zuwa da rahama. Ubangiji subhanahu wataala a Alqur'ani mai girma ayoyi daban-daban ya yi ambaci wato iska da cewa suke kada girgije.
Ya tashi sama, sannan Ubangiji ya watsa shi inda yake so, sannan ruwa ya sauka ya shayar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma' fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah ya ce shine wanda yake aiko da iskokai, wato iska mai yawa, bushran bayna yaday rahmatihi, dan ta zama albishir, dan ta zama albishir gabanin saukar rahamarsa. Anan ana nufin saukar ruwa, sai iska ta kada lokacin da hadari yake haɗowa, sai iska ta kada ta zama kamar albishir take yi wa mutane cewa ga ruwan sama nan tafi. Kaga ta zama bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har sai idan ta ɗauko gizagizai masu cike da ruwa, wanda suka masu nauyi cike da ruwa, suqnahu, Allah ce sai mu kora shi, mu kora wannan girgijen libaladin mayyit, ga garin da yake ƙasar da take matacciya. Fa anzalna bihi alma, a dalilin sa sai mu saukar da ruwa. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da kowaɗanne 'ya'yan itatuwa daga wannan ruwan da ya sauka a ƙasa. Kazalika nukhrijul mauta, to kamar haka ne yadda muka raya ƙasa da ruwan sama tana matacciya kuma ta dawo ta fitar da 'ya'yan cikinta, haka nan muke tayar da matattu. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta waɗannan iska, wato kaɗawar iska lokacin tasowar hadari, cewa lawaqih, kamar barbara suke yi wa shi kansa hadari gizagizai. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum wa ma antum lahu bikhazinin. Allah ce muka aiko da iskoki waɗanda suke lawaqih, masu barbara ga gizagizai. Fa anzalna minas sama'i ma'a, muka saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakum, muka shayar da ku wannan ruwa. Wa ma antum lahu bikhazinin, ku ba masu iya taskake shi ba ne, ba za ku iya tara wannan ruwan ku iya saukarwa da kanku ruwan sama lokacin da kuke so ba. Wato ba a iya, wato komai za a iya cewa an aje wani reserve sanda ba a da shi a amfani da shi, amma ana aje ruwan sama reserve babu, ko in an samu ruwa ba a samu wato sai dai a je a yi ta roƙon Allah. Haka nan Allah subhanahu wataala ce huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Allah subhanahu wataala ce haka nan shine wanda ya aiko da iskoki bushran bayna yaday rahmatihi, suna masu wato dan bushara kafin zuwan rahamarsa, shine ruwan sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, muka saukar da ruwa mai tsarki daga sama don mu raya garin da yake matacce, wato ƙasar da ta bushe. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kaseera, kuma dan mu shayar da wannan ruwan daga abin da muka halitta na mutane da dabbobi masu yawa, ko an'aman dabbobi da mutane masu yawa. Don haka wannan iskar da take kadawa wadda take ɗauke da ruwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta daga cikin ayoyinsa. Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashshiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi wa litajriya al-fulka bi amrihi wa litajriya al-fulku bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana daga cikin ayoyinsa, wato dalilan cikar ƙudurarsa, an yursila riyah, ya aiko da iskokai ko iskoki mubashshiratin, masu yin albishir, wato masu yin albishir da cewa ga ruwan nan sama tafe, wa liyudhiqakum min rahmatih, kuma dan ya dandana muku rahmarsa, wa litajri alfulku bi amrih, kuma sannan jiragen ruwa su yi gudana a cikin ruwa da umarninsa, wa litabtagu min fadlih, kuma ku fita don noman falalarsa, wa la'allakum tashkurun, dan kuma ku gode wa Allah. To bayan wannan da aya ɗaya sai Ubangiji subhanahu wataala ya sake cewa Allahu alladhi yursilu ar-riyah fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi as-sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadaqa yakhruju min khilalihi fa idha asaba bihi man yasha'u min 'ibadihi idha hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunzala 'alayhim min qablihi lamublisun. Unzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi Allahu al-ardha ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ya ce Allahu alladhi yursilu ar-riyah, Shi Allah shine wanda yake aiko da iskoki, fatuthiru sahaban, sai wannan iskar ta motsa gizagizai, fayabsutuhu fis sama'i, sannan Allah sai ya shimfida wannan gizagizan a sama kaifa ya sha, yadda ya ga dama, wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi yanki yanki, ya sanya shi yanki yanki, ganshi a gabas, ka ganshi a kudu, ganshi a arewa. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwa yana zuba ta tsakankaninsa. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, yayin da ya samar da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, idahum yastabshiruna, sai ka gansu suna cike da farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzila alaihim min qablihi lamublisun, ko da can sun kasance gabanin saukar ruwan sun nemi fitar da ƙauna, wato suna cikin wani yanayi na fitar da ƙaunar samun wannan ruwa, sai gashi lokaci guda Allah ya kawo iska ta kada, sai ka ga wannan iska kuma ta motsa girgije, gizagizai, sai Ubangiji kuma ya shimfiɗa wannan gizagizan sama inda yake so, sannan kuma ya sanya shi yanki yanki, sannan in ya saukar da shi ga wanda ya so, sai kaga mutane ana ta farin ciki. Allah ya ce unzur ila athari rahmatillah, dubi alamomin guraben rahamar Allah, ka duba kaga duk inda ruwan nan ya sauka, ka duba kaga abubuwa na rahamar Allah da yawa da zaka gani a gurin. Kaga ga ruwan sha da za a sha, shayar da dabbobi, a yi noma da shi, tsirrai su samu abin sha, ga su nan gashi nan yana ta gudana a bayan ƙasa. To shine Allah ya ce a haka Allah subhanahu wataala yake raya matattu, kamar yadda ya raya ƙasar nan bayan da tana matacciya, haka yake raya matattu bayan sun mutu, ya sake dawo da su. Inna dhalika la muhyil mauta innahu ala wa huwa Allahu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana raya matattu kuma mai iko ne akan komai. To kaga wannan iska ce amma wacce take ɗauke da rahamar Ubangiji, kuma Ubangiji subhanahu wataala yakan kawo ta bushran baina yaday rahmati, dan ta zama kamar tana wato albishir ne cewa ga rahamar Ubangiji. To haka nan annabi ya ce ta'ti bil azab, takan zo kuma da azaba, kamar yadda takan zo da rahama takan zo da azaba. Allah ya gaya mana adawa da suka yi wa Allah girman kai, suka ma ji cewa su a duniya sun fi ƙarfin kowa, kuma ba wanda zai iya musu wani abu. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ce amma adawa fastakbaru fil ard, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, bighairi haqq, ba tare da bighairi alhaq, ba tare da wata gaskiya ba. Wa qalu, har ma suka riƙa wato kafafa, suna fafa suna cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne ya kai mu tsananin ƙarfi? Wato suna ganin duk duniya ba wanda ya isa da su, da haka a nan gani nan bari nan babu wanda ya isa da su. Allah ce awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, wai ba su ga cewa Allah da ya halicce su ba ya fi su, domin duk ƙarfin su wanda ya yi su to ai ya fi su ƙarfi. Huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun, amma kuma suna jayayya, suna wato musunta ayoyinmu. Da Allah ya tashi musu azaba, ya nuna musu cewa ƙarfin da suke ƙafafa da shi na banza ne a gaban ikon Allah da iradarsa, sai ya aiko musu da abin da yake ciki altafu makhluqatillah, abin da ya fi laushi a cikin halittar Allah shine iska. Iska wani abu ne latif, yana da laushi, ba abu ne mai kaushi ba ko mai nauyi. To da Allah sai tashi halaka su da wannan. Sai fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum azab al-khizy fi al-hayati ad-dunya wala azab al-akhirati akhdha wa hum la yunsarun. Ubangiji ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran, sai muka aiko musu da wata iska mai tsananin ƙara, mai ƙaraji, sannan tana da sanyi a cikinta. Fi ayyamin nahisatin, a wasu kwanaki na shu'umci, linudhiqahum azab al-khizyi, dan mu dandana musu azabar wulakanci, mu kunyata su a nan duniya, wala azabul akhirati akhza, kuma azabar lahira tafi zama wulakanci gare su, wahum la yunsarun, domin a can babu wanda zai taimaka musu, kamar yadda anan ma ba wanda ya taimaka musu. Hakanan a wani gurin Allah ce a suratul qamar kadzabat adun fa kaifa kana azabi Wa nuzur. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Ubangiji ya ce adawa sun ƙaryata annabinsu, fa kaifa kana azabi, to ƙaƙa azabata ta kasance da gargaɗina, wato yaya azabata ta kasance da gargaɗina ga wanda ya bijire wa gargaɗin. Allah ce mun aiko musu da iska sarsaran mai ƙara, mai ƙarfin ƙara, fi yawmi nahsin mustamir, a wani yini na shu'umci mai kuma zarcewa. Tanzi'un nas, tana wannan iskar tana tumɓike mutane, wato duk girman su iska za ta zo ta ɗauke su, ka annahum ajazu nakhlin munqa'ir, kamar tumɓukakken wato kututturen dabino. Saboda adawa suna da girman jiki, wanda Allah ce wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna irama dhat al-imad, al-irama dhat al-imad alladhi lam yukhlaq mithluhum fil bilad, mithluha fil bilad. Irama dhat al-imad, wato iramawa sune adawa masu tsawo da faɗin jiki, tsawo da faɗi haka suke, wanda ba a yi irinsu ba a garuruwa. Saboda suna da girman gaske, suna da faɗi, mutane da su riƙa rarake dutse suna yin gida. Ai ka san kai ma ba ƙananan mutane ba ne. To da Allah ya tasu nuna masa ikonsu, wannan ƙarfin da suke ji da shi, sai aiko iska haka ta riƙa tumɓuke, ta ci ɗayansu, ta tumɓuke sai sama da shi, sannan ya dawo ka annahu ajazi nakhlin munqa'ir, ya dawo a rarake, kamar yadda Ubangiji yake cewa fa amma adu fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa 7 layalin wa 8 ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar kututturen dabino ne wanda aka fafe su, wato idan aka fincike su aka yi sama da su, yayin da za su dawo gangar jikin za ta dawo, sai ta dawo duk a rarake, wato duk abin da yake cikin hanjin da 'yan cikin da waye duk sun fita. Saboda haka za su da jim khawiya, kamar a samu abin a rarake shi ba komai, sar'a ga sunan duk a mace. To kaga sai Ubangiji ya nuna musu cewa to ƙarfin su na banza ne, wannan iskar da suke shaka, wannan da suke shaka suna yawo suna keta cikinta, su keta cikinta su wuce saboda laushinta, ba ka iya keta katanga ko dutse ka wuce ba, amma iska cikinta za ka riƙa yawo kana wucewa, ba za ka ji wani abu mai tau nauyi ya tare ka ba ko ya abin. To ita ce kuma Ubangiji ya sa su ta yi musu wannan mummunar azabar. Saboda haka iskan nan da ake gani rahama ce ta Ubangiji, yana tana zuwa da rahama kuma tana zuwa da azaba. Annabi sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala ya sanya tana cikin rundunoninsa da ya aiko a ghazwatul Ahzab, wato yaƙin gwalalo ko yaƙin gangami da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su kimanin 10,000 suka dirka ko Madina lokaci guda da niyan gaba ɗaya su share Madina da abin da ke cikinta. Suka samu ƙawance da Yahudawa da munafukai, duk aka haɗa baki suka taho za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi shawarar cewa a haƙa rami, a haƙa gwalalo wanda za a kewaye garin Madina da shi, ta yadda ba za su iya shigowa ba, tunda suna ɗauke da, suna kan da dawakai da raƙumansu da suke ɗauke da kayan abincinsu, kayan guzuri da kayan makamansu. Tun akwai rami rami wanda yake babba, ba su iya haurowa ba. In za su hauro shi to sai sun yi wani aiki mai yawa a gurin. To lokacin da suka yi sansani a ɓangare, a gefe guda na wannan rami, ba su shigo ba, ba su samu shigowa ba, su kuma musulmi suna cikin garin Madina. To sai Allah ya aiko da rundunarsa. Bayan kwanaki da suka yi a gurin, sai Allah ya aiko musu da rundunarsa. Rundunar da ya aiko musu ita ce iska. Sai Allah ya aiko musu da iska, sai kaga iska ta kawai sai su ga raƙumi kawai ta ɗauki raƙumi ta cillar da shi nesa. Tukwanansu mai duk wani abu da suke ajiye na amfani sai su gan shi kawai na yau a sama. Gaba ɗaya a cikin ɗan lokaci guda gaba ɗaya ta firgita su, ga kuma mala'iku suna kisa.
Shine nan da nan suka fita a guje suka bar gari. Shi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'akum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu ma ta'maluna basira. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah da ya muku, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idh ja'atkum junud, yayin da rundunoni na gangami suka zo muku. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, sai muka aiko musu da iska da kuma wasu rundunonin da ku ba kwa ganin su. Allah ce wa kana Allahu ma ta'maluna basira, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kaga anan Ubangiji da ya tashi faɗar rundunarsa da ya aiko sai da ya fara faɗar iska. Arsalna alaihim rihan, sannan sai aka faɗi mala'iku. Kamar ita ce ta jagoranci yaƙi da wannan ahzab da waɗannan ganganku, su mala'iku kamar dafa mata suka yi zoyi, rakota suka zoyi. Saboda haka ita ce farkon rundunar Allah da take gaba. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Saboda haka ta kuma tsaya iya inda ta shafi waɗannan mutane, ga su dab da Madina, amma cikin garin Madina ba abin da ya samu. Allah ya fatattaki wannan gangan ko nasu na tsiya da iska. To kaga ashe iska rahamar Ubangiji ce, kamar yadda take zuwa da rahama haka nan take zuwa da azaba. Kuma Ubangiji yana azabtar da waɗanda ya ga dama daga cikin bayansa waɗanda suka saba masa da wannan iskar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a zage ta ko a la'ance ta yayin da kaga wani abu ya faru a dalilin iska. Wato ka haɗa kayanka guri guda, iska ta zo ta yi kace-kace da kayanka, to kada ka juyo ka faɗi baƙar magana a kanta. Saboda mai? Saboda ita umarta ta ake, baiwa ce daga bayan Allah, ba kuma irin ba irin mu ba wanda za a iya umarta mu mu kiya. Su cikin biyayya suke, ba magana iskar a ce yi kaza ta saba. To da abin da kaga iskar nan ta yi, Allah ne ya sa ta. Saboda in ka zage ta, wa ka zaga? Wanda ya sa ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmidhi, hadisin Ubay ibn Ka'ab, Annabi yake cewa la tasubbu ar-rih, kada ku kuskura ku zagi iska. Fa idza ra'aytum ma takrahun, in kun ga abin da ba kwa so, wato iska ta yi muku abin da ba kwa so, kuna ga ta yi muku barna, to faqulu Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bih. Ku ce ya Allah, muna roƙonka alkhairin da yake cikin wannan iska da alkhairin da aka umarce ta da shi, muna kuma neman tsarinka daga sharrin wannan iska da kuma sharrin da yake cikinta da sharrin da aka umarce ta da shi. Saboda duk wani abu wanda yake ba mukallaf ba a san zagin shi. Annabi ya hana a zagi zazzabi. Mutum ya ce zazzaɓi, ka faɗi wai kana cikin ka faɗi wata bakar kalma akan rashin lafiyarka da take damunka. Annabi ya hana wannan, la tasubbul humma. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ka zagi zakara, ce la tasubbu dik fa innahu yuqidhu lis-salah. A wata ruwayar Sunan Ibn Sahih Ibn Hibban, fa innahu yaɗu lis-salah. Kada ku zagi zakara, kana bacci ya cara ta da kai, kai kuma ba haka kaso ba, baka so tashi ba, kai alam ɗinka ba na lokacin ƙasa shi ba, shi ya kawai zakaran makota ta da kai. In naka ne sai ka yanka, amma na makotanka ya za ka yi da shi? Saboda ka zakaran makota sai ta da kai, to kakka zage shi, domin shi kiran sallah yake. Saboda abin nan zakara, kamar da Annabi yake cewa in suka yi kuka mala'iku suka gani, kamar yadda jaki in yayi kuka ya ga shaidanu ne. Saboda aka ce in ka ji kukan zakara ka roki Allah falalarsa, akwai mala'iku a lokacin da za su iya cewa amin, Ubangiji ya karɓa addu'arka. To kaga ashe zaka so a ce akwai zakara kusa da kai, ya riƙa baka alam cewa wani mala'ika fa ya matsu. An kai zakara ƙara da ya su ba san me yake falalarsa ba. Akwai wani hadisi na ƙarya Yake cewa la tasubbu dik fa innahu sadiqi. Wai annabi ya ce kar ku zagi zakara saboda abokina ne. To annabi bai faɗa haka ba, bai ce zakara abokinsa ba ne. Ya zama abokin manzan Allah kuma muna yanka muna ci, ai akwai matsala. To saboda haka ba a zagin sa kowace dabba ma. Akwai matar da tana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, imra'atun min al-ansar, tana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kan naqa, sai wannan naƙar ta fusata ta, wannan taguwar sai ta fusata ta, sai ta la'ance ta. Annabi ashe ya ji, sai ce to ku sauke duk kayan da suke kanta, khudhu ma alaiha fad'uha, duk ku kwashe kayan da ke kanta ku saki wannan taguwar. Imran ibn Husayn shi rawaito hadisin, yace haka muka riƙa ganin taguwar nan tana yawo a Madina, la yata'arrad laha ahad, aka batta ba wanda yake, saboda me? Saboda ta riga ta zama tsinanna, ba wanda yake kama ta, tana ta yawo haka har Allah ya kawo mutuwar ta rasu. Akwai shi ma hadisin Anas yake cewa wani mutum yana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan ba'ir, yana kan ba'ir, kan raƙuminsa, raƙumin sai ya zama yana wahal da shi, sai ya la'ance shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu ba za ka tafi da mu tare da wanda da la'antaccen abu ba, saboda haka sai dai ka kale dabbar. Annabi ya sa shi ya rabu da ita su tafi ba ita. To wani hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa. An hana ka la'anta. Ta la'anta tana da matsala, saboda sanda ta fita daga bakin mutum, idan ta je gurin inda ka jefa ta, in ta ga ba wanda ya cancanci la'anar ba ne, to za ta dawo inda ta fito, za ta dawo inda ta fito. Kamar da zo cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan la'anta ta fita daga bakin mutum, to za ta yi sama, za ta samu an rufe ƙofofin sama, za ta yi ƙasa, za ta samu an rufe ƙofofin ƙasa, za ta nufi wanda aka aike ta wajensa. In ta ga ya cancanta shikenan ta faɗa masa, in ta ga bai cancanta ba to za ta komo inda ta fito, za ta komo inda ta fito. Saboda ita la'anta ba ta da, domin la'anta abinda la'anta take nufi shine at-tardu min rahmatillah. Wa kana cewa wane ba shi ba samun rahamar Allah, addu'a kai masa Allah ya raba shi da rahamarsa, kada Allah ya yi masa rahama, kada ya samu rahamar Allah. To wani addu'a in ta fita dole sai ta je inda za ta. Wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yana cikin Musnad Imam Ahmad, kuma yana da kissa. Hadisin akwai wani abokin Abdullahi dan Mas'ud, wato suna abota, ana masa alkunya da Abu Umair, suna abota sosai, kowanne na ziyartar dan uwansa. To wata rana sai ya je gidan Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud baya nan, sai matar ta yi masa iso ya zauna kamar irin zai dawo ba jimawa. Da ya shiga ta bashi wajen zama ya zauna, sai ta aika makota a samo ruwa a kawo masa. Da aka je, ita wadda aka aika ta kawo ruwa khadima ce, sai ta jima bata dawo ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud sai ya ji matan nan tana la'antarta, kawai sai tashi ya fita ya yi tafiyarsa. Da Abdullahi dan Mas'ud ya dawo, sai matarsa ta gaya masa cewa wani abokinka ya saba zuwa nan ya zo, amma na zaunar da shi domin in kawo masa ruwa, ya tashi ya tafi. Sai shi kuma ya zaci cewa Abdullahi dan Mas'ud ya fita ne ganin cewa mai gidan baya nan, ya zai zo gidansa baya nan. Sai ke cewa mithluka yugharu alai, kai za a nuna wa kishi dan bana nan ba za ka iya jira ni in dawo ba. Sai ya ce abin da ya faru, kaji kaji matarka ta yi la'anta, ni kuma na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya faɗi wannan hadisi da na gaya muku cewa idan la'anta ta fita za ta je sama, idan ta ga ƙofofin sama a rufe za ta dawo ƙasa, ƙofofin ƙasa a rufe za ta je inda aka aika ta, in ba ta ga ta za ta dawo inda aka yi ta. Ya ce to sai na ji tsoron in zama ni ne sabab, ni na ja an ta dawo ta same ni a gidan, ni ma ta haɗa ta ritsa da ni. Ya ce wannan yasa na fita na bar gidan.
Shi yasa ba a san ko motar ka kakka la'anta, ga motar ka tana wahal da kai, ce tsinan ne motar nan kaza kai to ƙarfe ne shi, bai da wani abin da zai yi da kansa sai abin da Allah ya kaddara masa yayi. Daga me na tsine masa? Saboda irin wannan tsinuwa in ta fita, to in ba a yi sa'a ba za ta dawo kan mutum, sai mutum ta tsinewa kansa, yana da tan ƙarfin sai yake tsinewa, amma kansa yake tsinewa bai sani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Annabi ya ce fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha, idan kun ganta kar ku zage ta. Fa innaha was'alullaha min khairiha, ku roki Allah alkhairinta. Wasta'izu billahi, ku nemi tsarin Allah daga sharrinta. Wasu akwai asar da aka rawaito daga Ubay ibn Ka'ab, yana cikin tafsirin Ibn Abi Hatim da waninsa. Ubay ibn Ka'ab yana cewa duk inda rih ta zo da mufrad, wato da sigar abin nan ɗaya, to ta azaba ce. Ce kullu rihin fi kitabillahi fa hiya azab, wa kullu riyahin fi kitabillahi fa hiya rahma. To duk inda ta zo mufradi to azaba ce, in ta zo jam'i kuma, wato plural, inda ta zo singular azaba ce, in ta zo plural to kuma rahama ce. Inda za ku ji ayoyin da muka karanta, duk inda aka ambata rahamar za ku ji riyaha, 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 riyaha. Inda kuma aka ambaci azaba za ku ji rihan, rihan, birihin za ku ji. To sai suka ce wannan yana nuna haka yake a littafin Allah. To wannan ka'idar wasu da yawa daga cikin malamai sun faɗe ta. Akwai daga cikinsu akwai Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, akwai Al-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar. La, Al-Tahawi ya rushe wannan ka'idar ne. Ubaidullah ibn Sallam, Abu Ubaid ibn Sallam yana daga cikin wanda suka faɗi wannan ka'idar a cikin littafin sa Gharibul Hadith. Al-Khattabi shi ma a cikin Gharibul Hadith ya nakalto wannan ka'idar. Suyuti ya kawo ta a cikin littafin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an, inda wasu malamai suka ce wannan ka'idar laysat mutarida, saboda a cikin Al-Qur'ani akwai inda rih ta zo amma ba ta hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba, haka ne ko, ja'atha rihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makan, asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makan فظنوا أنهم قد أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah ya ce hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba. Kaga bi rihin, rihin ana mufradi ne, amma aka sifanta ta da tayyiba. Ashe kaga ana iya samun rih ta zama tayyiba. Ga ta iska ɗaya, ba a ce iskoki ba, amma kuma aka ce tayyiba, mai daɗi. Sannan waɗannan hadisan, ar-rihu min rauhillah ta'ti bir rahma, kaga mufradi ne, ar-rihu sai aka ce ta'ti bir rahma. Duk da cewa idan da wancan ka'idar ta inganta, to wannan ba zai warware ba, don cewa suka fi kitabillah, istilahi ne kamar a cikin littafin Allah, amma ba wai abin nan ba. Akwai hadisi wanda yake bai inganta ba, hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma la ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Wannan hadisi wanda yake hadisi ne batil, mai raunin gaske, bai inganta ba. Ashahid, an hana la'antar iska saboda iska ma'mura. Akwai hadisin Tirmizi daga Abdullahi dan Abbas, wani mutum ya la'anci iska a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tal'anu riha fa innaha ma'mura, wa annahu man la'ana shay'an laysa lahu bi ahlin raja'at al-la'natu alayhi. Nabi ya ce kada ku la'anci iska domin umartar ta aka yi, wanda duk ya la'anci wani abu wanda la'antar bata cancance shi ba, raja'at la'natu alai, to la'ana sai ta dawo kansa. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya ana. Abin da muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.